وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma yi da 31 watan bakwai shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu kuma shine karatu na 40 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata mun kammala karatu a babi da malam ya kawo na wajibcin imani da fitowar Dujal, cewa Dujal zai bayyana, wanda yana daga cikin alamomi na tashin kiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wannan karatunmu ne yau zai ci gaba daga kan babun fil imani bi nuzuli Isa wa qatluhu Dajjal. Malam yake cewa babi ne da zai yi bayani akan wajibci na imani da cewa Nabi Isa alaihi salam zai sauko, ha kuma zai kashe Dujal, wato shine wanda yake zai kashe Dujal, wanda wannan yana daga cikin alamomi na tashin kiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akai. Ha kuma littafi na Alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin littafi na Alqur'ani cewa Nabi Isa alaihi salam bai mutu ba, zai dawo. Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, cewa bai mutu ba, zai dawo kafin tashin alkiyama, wanda wannan yana daga cikin alamatu sa'a al-kubra, yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama Wanda za su faru, kuma za su faru ne kusan lokaci guda bayan bayyanan Dujal. Haka a lokacin Annabi Isa alaihi salam za a sauko da shi daga sama. Ha kuma a lokacin Mahadi shi ma zai bayyana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarinsa. A kuma wannan lokacin ne kafin Annabi Isa alaihi salam ya rasu, ya mutu, kafin ya rasu ya bar duniya, bayyanan Yajuju da Majuju duk a wannan lokacin ne, domin yana nan a lokacin da za su fito, lokacin da za su bayyana. Domin alamomin tashin kiyama manyan daga ciki idan sun fara bayyana, haka suke bibiyan juna suke yi a lokaci guda, yawanci suke bibiyan juna su yi ta bayyana har zuwa alama da za ta zo wacce za ta kasance kusan ita ce ta ƙarshe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a kai. Haka kuma littafi na Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a kai. Ko da dai shi bai zama na ƙarshe ba, zai zama kusan shi ne yana ɗaya daga cikin waɗanda za su bayyana a ƙarshe-ƙarshe, shine fitowar rana ta yamma, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan nafsun imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan babi malam ya kawo shi ne ba don komai ba sai saboda ya raddi ma 'yan bid'a ta aujo wanda suke fiskoki ne da yawa. Domin 'yan bid'a, kamar yadda muke bayani, sun kasance ba su imani da duk wani abu wanda yake na gaibu wanda Allah ya ba da labari a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akan al'amura na gaibu da za su faru kafin tashin kiyama da kuma bayan tashin kiyama. To 'yan bid'a sun kasance suna kafirce su, ba su imani da duk wani abin da yake da alaka da yawmul akhir umuman, wato abin da ya shafi tashin alkiyama. Malam ya kawo domin ya tabbatar da wannan, kuma cewa Nabi Isa alaihi salam cewa zai sauko, wanda wannan shi ma ya nuna cewa yana sama ne. Wannan shi ma wannan raddi ne ma 'yan bid'a. Ko da sun tabbatar da cewa Nabi Isa alaihi salam yana raye, ba za su tabbatar da wannan cewa an ɗaga shi zuwa sama ba ne da Allah yake cewa bal rafa'ahu Allahu ilai, domin suna kore ma Allah uluwi. Wannan ya nuna cewa za a sauko da shi ne bayan da an ɗaga shi zuwa sama. Malam yake cewa qala Muhammadun wa ahlus sunnati yu'minuna bi nuzuli Isa wa qatlihi ad-dajjal. Ahlus sunnati wal jama'a suna imani da cewa Annabi Isa alayhi salam zai sauko, kuma a lokacin da zai sauko zai yi amfani da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin shi ma zai zama jagora ne, zai zama shugaba ne. Daga cikin kuma ƙa'idodi da zai tafi akan shugabancinsa shine duk wani wanda bai yi imani ba, wanda bai musulunta ba, to ko ya yi imani ne ko kuma kisa, amma babu jizya, babu maganan wai a karɓi jizya daga gare shi a bar shi ya ci gaba da rayuwa. Domin lokacin kawai immal islam wa immal saif, ko mutum ya musulunta ko kuma takobi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. To shi yasa akan irin waɗannan wasu waɗanda suke masu shubha, wasu cikin 'yan bid'a suke ƙoƙarin su kore wannan hadisi da cewa ta yaya Annabi Isa alaihi salam zai zo ya canja shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiri idan an zo yakansa aka nemi ya musulunta bai musulunta ba, in ya ba da jizya ana barin sa ya ci gaba da rayuwa. To amma ta yaya Annabi Isa alaihi salam idan ya sauko shi kuma zai zo ya ce babu maganan karɓan jizya, kawai ko mutum ya musulunta ko kuma ya kashe shi? Da suka ce wannan ya nuna cewa hadisin ya nuna cewa Annabi Isa alaihi salam zai zo da wata sabuwar shari'a ce, ba shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda sun manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi ya ba mu labari. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa akwai wasu hukunce-hukunce na shari'a a cikin wannan al'umman Wanda za a shafe hukuncinsu, amma lokacin shafe hukuncin bai yi ba sai bayan fitowar Annabi Isa alaihi salam. A lokacin da zai zo za a shafe hukunci na jizya. Kenan wannan nasku da aka yi na wannan hukuncin, ba Annabi Isa alaihi salam ne ya shafe hukuncin ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya shafe hukuncin tun yana raye. Yace a lokacin babu maganan jizya, kafiri ko musulunta ko kuma a kashe shi. To haka kuma yake cewa wa qatlihi Dajjal, cewa shine wanda zai kashe Dujal. Wa qala azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa innahu la'ilmun lis-sa'a. Shi Annabi Isa alaihi salam bayyanansa wani alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Yace ya'ani Isa. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wani daga cikin Ahlul kitabi face zai yi imani da shi Annabi Isa alaihi salam gabanin mutuwansa. Wato zai imani ya tabbatar da cewa shine Annabi Isa alaihi salam, wanda anan an saka musu cewa an kashe shi, an sa musu wannan aƙidan cewa Annabi Isa alaihi salam ya mutu, alhalin kuma yana nan a raye. Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi bacci, domin Allah yake cewa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce zan ɗauki ranka, wato Allah subhanahu wata'ala zai sa shi yi bacci ya ɗaga shi zuwa gare shi, domin bacci shi ma mutuwa ne. To amma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana cewa zai dawo gabanin tashin alkiyama. Yake cewa wa haddathani abi an Ali an Abi Dawud an Yahya qala haddathani Khalid an al-Hasan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الأنبياء إخوة لعلات أمهاتهم شتى ودينهم واحد، وأنا أولى الناس بعيسى بن مريم إنه ليس بيني وبينه نبي وإنه نازل لا محالة، فإذا رأيتموه فاعرفوه فإنه رجل مربوع الخلق بين ممصرتين إلى الحمرة إلى البياض، سبط الرأس كأن رأسه يقطر ماء وإن لم يصبه بلل، فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويقاتل الناس على الإسلام، فيهلك الله في زمانه الملل كلها غير الإسلام، وحتى تقع الأمنة في الأرض، وحتى ترتع الأسد مع الإبل والنمور مع البقر والذئاب مع الغنم، ويلعب الغلمان بالحيات لا يضر بعضهم بعضا. قال محمد: الثياب الممصرة هي التي فيها صفرة خفيفة. Malai yake cewa wa haddathani abi, babana ya bani labari, wanda shine Abdullahi ibn Isa, wanda mun yi bayani a baya akan halinsa cewa da'ifun ne, mahaifinsa yana da rauni. An Aliyin, shine Aliyu bin Husayn, wanda shi ma mun yi bayani akan halinsa, wa Yahya ibn Sallam da kuma Yahya ibn Sallam, dukkansu an yi magana akan halayensu, suna da rauni a wajen hadisi, musamman shi Yahya ibn Sallam. Okay, an abi, afwan, an abi, an Ali an Abi Dawud, daga Abi Dawud, wanda shi ma an yi bayani a kansa, shi ma yana da rauni. An Yahya, daga Yahya ibn Sallam, wanda shi ma yana da rauni, duk da rauninsa muhtamal ne. Hadisansa malamai suke cewa ana iya rubutawa lil itibar, da shi ma wanda yake ɗalibinsa Abu Dawud, wanda shi ma hadisansa da iya rubuta su lil itibar. Qala, yake cewa haddathani Khalidun, yace Khalid ya bani labari, shine Khalid ibn Ma'dan, wanda yana daga cikin kibarut tabi'in, an al-Hasan, daga Hasan al-Basri. Hasan al-Basri tabi'un ne mashhur, wanda yana daga cikin waɗanda suka yi hidima masu sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma a wannan hadisin, hadisi ne mursal, domin a nan Hassan yarwi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-anbiya'u ikhwatun li'allatin, cewa su annabawa ‘yan uwa ne, cewa ‘yan uwa ne kaman na juna, wanda babansu ɗaya amma mahaifiyarsu daban-daban, kowa da mahaifiyarsa. Wato ana nufin cewa shari'a addininsu ɗaya ne, amma kuma shari'a ya bambanta. Shari'an wannan annabin yana bambanta da shari'a na wani annabi, amma abin da Allah yake aiko su da shi na addini, addini ɗaya ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addinin Musulunci kuma shine bauta ma Allah da karkata daga dukkan wani abin da yake bauta masa koma bayan Allah subhanahu wataala. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah yake cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Da Allah yake cewa hanif, malamai suke cewa hanif asalin hanaf, wato shine wanda yake daga cikin mutane, cikin halittu akwai wanda za ka ga kafansa wanda yake da larura. Allah subhanahu wataala ya halicci kafan, za a ga kafan ya ɗan lankwashe. To idan kafan mutum ya zama a lankwashe, za a ga kafan haka ya kaman haka ya lankwashe haka. To in ya zama a lankwashe, idan yana tafiya, inda za ka zana masa layi haka, layi a zana layi ya tafi haka ba a tsaye ba, a ce ya bi cikin wayannan layukan, ba zai karkata ba wajen tafiya. Saɓanin wanda ƙafafuwansa suke a miƙe, in zai tafi zai ringa ɗan karkata haka, yayi dama yayi hagu yayi dama. Amma shi wanda ƙafafuwansa suke haka a dunkule, in zai tafi tsakanin wayannan layin haka zai tafi ba tare da ya karkata ba. To shine asalin ma'anan hanaf. To sai ake siffanta Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yake cewa kana hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam haka yake tafiya, babu wani karkata. Bi abin da yake bi shine addinin Allah subhanahu wataala, yana bauta ma Allah subhanahu wataala ba tare da wani shawa'ib na shirka ba. To shine a nan mala yake wannan hadisi da malam ya kawo a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Wato shari'an su ya bambanta, amma addinin su ɗaya ne, shine a bauta ma Allah. Amma abin da za a bauta ma Allah da shi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, wayannan su ne shari'an. Domin kowane annabi idan zai zo al'ummansa yana kiransu zuwa ga bautan Allah. Bayan bauta ma Allah subhanahu wataala, abin da za su bauta ma Allah da shi din su kadaita shi wajen bautan shine shari'an wannan tauhidin. To shari'an ana samun bambanci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace akwai abubuwa guda biyar da aka bani wanda annabawan da suka gabace ni ba a ba su wannan ba. Wato an keɓance shi da wannan. Kenan ya nuna cewa wannan shari'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma kuma addinin su duka addinin ɗaya ne, shine bauta ma Allah subhanahu wataala da kuma karkata daga dukkan wani abin da yake bautawa kuma bayan Allah, ko da an kira shi da cewa shi abin bauta ne. Domin Allah subhanahu wataala ya kira ababen bauta na kafiran Makka da cewa ababen bauta ne, amma kuma ba na gaskiya ba. Suna da awan cewa su ɗin abin da suke bautawa su ma Allah ne, suna kiransu da cewa su ma Allah ne, amma kuma ya ambace su da cewa su ba ababen bauta ne na gaskiya ba. Domin Allah yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ranar tashin kiyama haka Allah subhanahu wataala zai ebo su a jefa su a cikin wuta da su da waɗanda da abin da suke bautawa da wayanda suke bauta musu. Allah ya ce law kana haula'i alihatan ma waraduha, da cewa su ɗin sun cancanci wannan suna na uluhiyya ɗin, cewa su ma abin bauta ne, da ba za su shiga wuta ba. Amma Allah subhanahu wataala zai sanya su a cikin wuta da su da waɗanda suke bauta musu, tare da cewa wasu wani ya bauta wa taɓo ne, laka, duwatsu, Bishiyoyi, wani abubuwan ya bauta. To haka ran tashin kiyama Allah zai sanya wannan duwatsun a cikin wuta, da dutsen da wanda ya bauta wa dutsen, sai a sa su a cikin wuta. Sai a ce to ga ubangijin kan nan da kake bauta masa, ga wanda kake bauta masa tare da kai a cikin wuta, sai a ga yadda zai yi ya kuɓutar da kai. Domin Allah subhanahu wataala zai yi haka ne don ya nuna musu cewa su ababen bauta ne wanda suke ba na gaskiya ba. Yake cewa wa ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam, wanda ni ne nafi cancanta da Annabi Isa alaihi salam, wato ya ringa danganta kansa zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, domin Annabi Isa alaihi salam namu ne, wanda shi yana da awani akan tauhidi. Yanzu wayanda suke Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Da'awan da suka yi suka ce su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam ƙarya ne, saboda Annabi Ibrahim hanyar da ya bi miƙaƙƙiya ne, amma su kuma sun bi hanyoyin da suke a karkace, sun bi sun koma bauta mu wani Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. Su ne wanda suka fi cancanta su alakanta kansu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin su ne wanda tafarkinsu ya zama ɗaya. Amma Yahudawa da Nasara sun ce nasu ne, haka Yahudawa sun ce nasu, Nasara ma sun ce shi nasu ne, amma kuma ƙarya suka yi cikin da'awansu. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance akan tauhidi. Yace innahu laysa baini wa bainahu nabiyyun, babu wani annabi tsakani na da Annabi Isa alaihi salam. Wato daga kan Annabi Isa alaihi salam sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam kusan shekara 600 ne, wato kusan ƙarni shida tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam, wanda a tsakankanin waɗannan lokutan ne aka samu musamman falasifa, mafiya yawan falasifa suka bayyana, wanda suka yi ta'adi akan abubuwa na shari'a na tauhidi, wanda suka kore samuwan Allah subhanahu wataala, wanda da yawa yawan su ba san Allah ba. To amma duk da haka akwai waɗanda aka samu suka tabbata akan tauhidi har zuwa lokacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya azurta banu Isra'il da shi shine ana samun waɗanda suke Allah yake musu ilhami na shari'a. Allah subhanahu wataala yana ma wasu ilhami na shari'a su ringa wa'azi ma wasu daga cikin mutane, amma tare da cewa littafansu duka an canja abubuwan da ke cikin waɗannan littafai ɗin. Ya ce wa innahu nazilun la mahala, ya ce tabbas zai sauka ba makawa. Fa idza ra'aytumuhu fa'rifu, ya ce idan kun gan shi ku gane shi. Fa innahu rajulun marbu'ul khalqi, mutum ne wanda yake mai daidaiton halitta, wato halittansa a komai mu'tadil ne shi. Tsayi shi ba mai tsayi ba, shi ba gajere ba, shi ba fari fat ba, shi ba ja ba, shi ba kaman yadda aka ambata mana siffa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi marbu'u al-khalq, idan aka ce marbu'u al-khalq shine wanda halittansa yake a daidaice, ba babu wani a ce wani yayi tsayi, wani ko wani ɓangare ya karkata sosai akan ɗayan ɓangaren, a ce shi jajajur, ko a ce fari fat, ko a ce gajere, ko a ce dogo, shi madaidaici ne a kowanne siffa. Yace baina mumassarataini ila al-humrati ila al-bayad, ya ce tsakanin wato tufafi wanda mumassara tufafi ce wacce take launinta yana karkata zuwa ga ja da kuma yana karkata zuwa ga launi na fatsi-fatsi ko launi na ja da fari. Wato launi na ja da fari an haɗa shi yana ba da kaman wannan yelo ne, zai karkata zuwa ga yelo kalan wanda yake kaman yelo haka kaɗan. Yace sabɗin rasi, ha kuma gashin kansa a sake suke. Akwai wanda gashin kansa a wanke yake amma kuma a dukunkune gashin.
To shi nashi a sassake suke, kamar an taje gashin, wato gashin kansa ya sauko ƙasa. Ka anna rasahu yaqduru ma'an, kai ka ce kaman gashin kansa yana zubar da ruwa. Wa illam yusibhu balalun, ko da ma babu wani jika da ya samu gashin, amma haka zai ringa kai ka ce kamar yana zub da ruwa. Fa yaksiru saliba, ya karya cross da suke sakawa akan cewa Nabi Isa alaihi salam an kashe shi, cewa an gicciye shi. Wa yaqtulul khinzir, zai kashe aladu. Wa yuqatilu an-nas ala al-islam, zai yaki mutane akan musulunci, wato a shiga musulunci wayanda suke ba musulmai ba. Ba wai zai zo ya yaki wayanda suke zamanin gabaki ɗaya cewa su shiga musulunci ba. Yanzu zamanin da muke ciki yanzu akwai wanda suke ganin duk wayanda suke zaune a cikin garin nan gaba ɗaya ba musulmai ba ne. In kana so ka zama musulmi to ka tafi gurinsu, ya kai kalmar shahada. To yanzu wani zai zo ga zai ce ga Annabi Isa ma idan ya zo yuqatilun nasa alal islam, zai yaƙi mutane, kowa sai ya dawo kan musulunci. To zai yaƙi wayanda suke ba musulmai ba ne, wayanda suke kafirai zai yaƙe su, dole sai sun shiga addini. Fa yuhliku Allahu fi zamanihi al-milala kullaha ghayra al-islam, duk wata tafarki wacce take ba ta musulunci ba, Annabi Isa alaihi salam zai yaƙe su har sai sun dawo kan musulunci. Mu fahimci wannan da kyau, hatta wayanda suke kan bid'a, bid'an da take kafirci ce, zai yaƙe su. Domin idan ya dawo zai yaƙi shirka ne, zai yaƙi shirka ne a bayan ƙasa. Domin idan kana so ka tabbatar da shari'a a bayan ƙasa, to wayanda suke shirka su za a fara yaƙa. Babu yadda za a ce ga wani mai bautan kabari yana nan, ka zo kana ƙoƙarin tsaye da haddi ma wanda yake yayi sata. Mai bautan kabari ko wanda yake ɗawafi a wajen kabari, ko wanda yake kiran wani Allah a wajen bauta, ya kira shehinsa ko ya ce maulansa ko ya ce waye ɗinsa, ya fi muni fiye da wanda zai je yi sata. Domin wanda zai je yi sata ya aikata wani zunubi ne, ma'asiya ya yi, amma shi wancan shirka ya yi ma Allah, ya sanya ma Allah abokin tarayya ne. To shi yasa duk inda za a tabbatar da shari'a, to abu na farko da za a fara yi shine a kawar da shirka a bayan ƙasa. Idan a kawar da shirka a bayan ƙasa, to tabbas wannan shari'an da ake so a tabbatar ɗin zai tabbata. Amma matukan akwai wasu wayanda ake bauta musu koma bayan Allah, ko wasu kaburbura da ake bauta musu, to tabbas wannan tauhidi ko wannan shari'a da ake so a tabbatar ba shine shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A musulunci ba fara tsaye da haddi na shan giya da haddi na kazafi da haddi na zina da duk hudud da suke a musulunci ba sai bayan da aka kawar da shirka ga baki ɗaya. Shi yasa giya hatta a Madina sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun sha giya, wanda akwai marahil da aka bi wajen haramta shan giya. Sai da aka kakkaɓe duk wani abu na shirka da yake na jahiliya, aka kawar da shi. Daga baya sai aka zo aka fara haramta wannan, a haramta wannan, a haramta wannan, aka kawo hudud, haddi na duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan. Shi yasa duk wanda zai zo ya ce maka zo mu tsaye da shari'a musulunci, sai ka ce masa me kake nufi da mu tsaye da shari'a? Mu yanke hannun barawo mu bar mai bautan kabari, ko wanda zai zo kullum bai da aiki sai sanya wa mutane albarka ko ebe musu albarka, a yi ta shafan kan wasu. Wanda subhanallah, mutum wato a cikin halittu ga baki ɗaya da Allah ya yi a bayan ƙasa, ko a mu ce a wannan al'umma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda ya tabbata yake da albarka shi ya halatta ka yi tabarruki da shi in banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ce yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, za mu zo mu buɗe mu ma ya sanya mana albarka. To yau duk wanda ya sanya wannan rigan ya zo wai yana shafan kan mutane yana sa musu albarka, to ya hau kan kujeran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana nuna wa mutane cewa shi ma annabi ne, shi ma yana da albarka. Amma da a ce a yau ko da tufafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan za a samu, ya halatta ka yi tabarruki da shi. Ya halatta ka yi tabarruki da tufafi da ya taɓa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashin kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce akwai shi, ya halatta ka yi tabarruki da shi.
Amma bayan shi, waɗannan da suke da'awan tabarruki cewa suna sanya wa mutane albarka, da'awa ce wacce take ta ƙarya, kuma gashi nan yana bayyana a fili. Wanda in albarkan ne su sa wa kansu. Shi yasa duk wanda yake da'awan wani abu cewa yana da shi, ya fara yi ta kansa, ya sa wa kansa albarka. Fa abubuwa da yake fama da shi na rashin iya tafiya, ya sa wa kansa ya fara tafiya. Yau a gan shi ya zama lafiyayye, ya fi kowa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin abubuwa na albarka da yake sa wa mutane, wani in bayi da ido, annabi yana mayar masa da idansa. Ga Talha ibn Ubaidillah, ko shi ko waye daga cikin sahabbai wanda idansa ya faɗo haka a hannunsa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar masa da idan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana warkar da wayanda suke ga makaho wanda ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gani, ya roki annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nema masa ceto a wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya mayar masa da idansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace ka je ka yi ta yin wannan addu'a, ka yi alula, ka yi sallah raka'a biyu, ka ce ya Allah ka karɓi addu'an manzanka a kaina, ka gani. Haka ya je kuma ya faru da shi, ya koma yana gani. To saboda haka duk irin wayannan abubuwa na rauni na wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutane da yawa a zamanin sa duka ya warkar da su. To saboda haka idan mutum yayi da'awan cewa wai shi yana da albarka, to a ga albarkan a kansa, a fara ganin cewa ya samar da albarka a kansa ko cikin zuriyansa. Yawa a samu wani ya ce a kai da kake ka zo in sanya maka albarkan nan, ga 'ya'yana nan su nake buƙata, wannan kujeran naka su nake so su zama akan wannan kujeran, ya sa musu albarka ya su zama su ne za su mamaye wannan kujeran. Ba zai samu ba, saboda abubuwa ne dama sun riƙi wannan hanyar neman duniya ne, a shafa kai a ajiye abu a tafi. Shi yasa ka duba, saboda shi malamin sunna, shi da wanda yake da'awa ce zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kiransu zuwa ga abin da yake na ƙarya, babu yaudara a ciki. Shi yasa ba za ka taɓa ganin wani daga cikin wa'annan ya zo ya rusuna gaban malamin sunna ba, saboda malamin sunna abin da zai faɗa musu gaskiya ne. Amma wa'annan da yake 'yan bid'a, abin da suke faɗa musu, suna faɗa musu abin da zuciyansu ne take so. Yawa in ma wani abu ya zo ya faru saɓanin haka, sai ya ƙirƙiro wani abu ya ce akwai abin da ka yi ya warware wannan abin da na sanya maka. Hala ka je ka yi gulmansa a gefe, ka faɗi wani a abu kaza, a ko ka taimaki sunna, hala akwai wani masallaci na sunna da ake neman a yi wani abu ka je ka yi, shikenan. Dama a wajensu malaman sunna da duk masallatai na Ahlus sunna da waye, wasu sun ce duk cikin jahannama suke. To saboda haka wayannan mutane suna daga cikin waɗanda Annabi Isa alaihi salam idan ya riske su zai yaƙe su. Duk wani wanda yake kan shirka, Annabi Isa alaihi salam matukan shirkan tana fitar da shi daga musulunci, Annabi Isa alaihi salam idan ya zo zai yaƙe shi har sai ya dawo kan musulunci. Amma duk wanda yake kan wata bid'a, bid'a da ba za ta kafirta shi ba, wanda yana nan a cikin musulunci, domin bidiyoyi akwai bidiyoyi masu girma, akwai wanda suke ƙanana. Wanda yake kan ƙaramar bid'a, wannan bare fita daga cikin musulunci ba, yana nan a cikin musulunci, hukunce-hukunce na musulunci suna tare da shi. Amma wanda Annabi Isa alaihi salam zai yaƙe shi shine wanda yake ya bar addini, ya bar musulunci ga baki ɗaya. Yace wa hatta taqa al-amanatu fil ard, yace hatta a samu aminci a bayan ƙasa, wa hatta tarta al-usdu ma al-ibil. A wannan lokacin saboda aminci, zakuna za su zo, zaki su zo suna kiwo, suna cin ciyawa, ana kiwo tare da raƙumai. Zaki ba zai yi ta'addanci wa raƙumi ba, raƙumi ba zai yi, dama raƙumi ba mai ta'addanci wa zaki ba ne. Wannumur ma'al baqar, haka damisa su zo su ma suna kiwo tare da shanu. Wadhi'abu ma'al ghanami, da kuma kura su zo suna kiwo tare da dabbobi. Wa yal'ab al-gilmanu bil hayyat, haka yara su zo su yi ta wasa da macizai. Macizai la yadurru ba'dhum ba'dha, shashin su ba za su cutar da shashi ba. Wanda wannan hadisin kamar yadda muka ambata cewa hadisin munkarun ne bi hadal isnad, cewa hadisin munkar ne Da wannan isnadin. Amma Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin da shi da Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad nashi, da Ibn Hibban sun fitar da wannan hadisin, da Imam al-Hakim a cikin Mustadrak, dukkansu ta hanyar Hammam ibn Yahya al-Audhi daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi daga Abdurrahman ibn Adam an Abi Hurairata radiyallahu an, wanda sun fitar da wannan hadisin. A ciki ya kawo ƙarin wani abu cewa fa yamkuthu fil ardi 40 sana thumma yatawaffa fa yusalli alaihi almuslimun, wanda wannan hadisin Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, amma ya yi shiru a kai, bai ce komai akan hadisin ba. Abu Dawud kuma yake cewa duk hadisin da ya yi shiru a kai fa huwa salih, wato yana nufin yasluhu lil ihtijaj, ba laifi a kafa hujja da wannan hadisin ko kuma a nemo masa dai hadisi wanda yake adit, wanda wato zai dan mara masa baya. Haka Ibn Hibban ya ce hadisin sahihi ne, Imam al-Hakim shi ma ya ce sahihul isnad, Imam zahabi kuma ya masa muwafaka akan wannan tashidin. Bayan Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce isnadinsa sahihi ne. Haka Imam al'allama Sheikhu al-Islam al-Hafiz al-Muhaddith al-Asr Muhammad Nasir bin Albani rahimahullah shi ma ya ce hadisin sahihi ne, kuma ya ƙara ya ce a kan sharaɗin Imam Muslim. Saboda haka hadisin, tare da cewa hanyar da malam ya kawo yana da abubuwa na rauni na wasu daga ciki, amma tabbas hadisin ya tabbata ta wasu hanyoyi. Hadisi ne wanda yake za a ce masa sahih ko li ghairihi, saboda shi wannan isnadi da malam ya kawo akwai ruwa waɗanda suke du'afa, tare da cewa wannan yana daga cikin alamomi na tashin kiyama bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam. A lokacin Allah subhanahu wata'ala zai ɗauke ƙiyayya a bayan ƙasa. A lokacin zai zama hatta muminai suna son junansu, mutane za su so junansu, wani abu na hasada da hikidu da wa duk Allah zai cire shi tsakanin mutane. Haka kuma a wannan riwayan hatta dabbobi, duk waɗannan abubuwan da a cire tsakaninsu. Ƙala Muhammadun ibn Abi Zamanin yake cewa athiyabul mumassaratu hiya allati fiha sufratun khafifa. Yace athiyabu almumassara shine wacce take da wani launi na yellow amma bai shiga sosai ba. Sai kuma malam yake cewa wa haddathani Ishaq an Ahmad an ibn Waddah an ibn Abi Shayba قال حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا شيبان عن يحيى بن أبي كثير عن الحضرمي بن لاحق عن أبي صالح عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ورآني أبكي، فقال: ما يبكيك؟ قلت: يا رسول الله، ذكرت الدجال. قال: فلا تبكي، فإن يخرج وأنا حي أكفيكموه، وإن أمت فإن ربكم ليس بآور، وإنه يخرج معه يهود أصبهان فيسير حتى ينزل بناحية المدينة، ولها يومئذ سبعة أبواب، على كل باب ملكان، فيخرج إليه شرار أهلها فينطلق حتى يأتي لد، فينزل عيسى فيقتله، ثم يمكث عيسى في الأرض 40 سنة أو قريبا منه، إماما عدلا وحكما مقسطا. Wannan hadisi mala yake cewa wa haddathani Ishaq, shine Ishaq ibn Ibrahim at-Tujibi, an Ahmad ibn Ahmad ibn Khalid an ibn Wadda ibn Muhammad ibn Wadda an ibn Abi Shayba ibn Abu Bakar ibn Abi Shayba قال حدثنا الحسن ابن موسى قال حدثنا شيبان عن يحيى، شنو شيبان ابن عبد الرحمن، عن يحيى ابن أبي كثير عن الحضرمي ابن لاحق عن أبي صالح عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. Wannan isnadi idan muka duba Akwai waɗanda an yi magana a kansu, amma ba magana ne mai rauni sosai ba. Saboda haka musamman wannan Al-Hadrami ibn Lahiq, wanda At-Tamimi Al-Yamami, wanda an samu da yawa malamai sun rawaito daga gare shi, wasu a imma ne thiqat, yana daga cikin sigaru tabi'in, amma bai ga wani, bai tabbata cewa ya ga wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kusan su ne tabaka wanda Ibn Hajar ya sanya su ta ƙarshe a cikin tabaqat na tabi'ai, wato waɗanda suke an sanya su cikin tabi'ai amma lam yathbut lahum ru'yatu ahadin min as-sahaba, ba a samu sun ga wani daga cikin sahabbai ba. Akwai waɗanda suke cikin ƙanana cikin tabi'an, amma an samu sun ga ɗaya biyu haka, sun ga ɗaya ko biyu ko uku, alladhina ra'aw al-wahid wal isnain ko wa thalasa haka, daga cikin su akwai wanda suke da wannan. Saboda haka wannan malamai wasu daga cikin magabata sun yi yabo a kansa, duk da an samu saɓani a kan shi Al-Hadrami ɗin. Wasu daga cikin malamai suna bambanta shi da wani, wasu kuma suna haɗa su da wani daga cikin wanda sunansu yake kama kusan iri ɗaya ne. Amma dai shi wannan rajulun ne ma'rufun bil ilm, wanda Ikrima ibn Ammar yake cewa kana faqihan, yake cewa ya fita zuwa Makka tare da shi lokacin hijira na shekara 100. Haka Ibn Hibban ya ambace shi a cikin littafinsa na Kitabu Thiqat. Imamu Zahabi yake cewa tabbas malamai sun wathaka shi, ya cewa Ibn Hajar abin da ya na ƙarshe a kansu ya ce la ba'asa bihi. Yake cewa an ummil mu'minina, an Aisha ta ummil mu'minin radiyallahu anha qalat dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ra'ani abki, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakinta sai ya same ta tana kuka. Fa qala ma yubkiki, ya ce me yasa ki kuka? Qultu ya Rasulullah zakartu ad-dajjal, na tuna dujal ne, wato ta tuna abubuwan da aka ambata akan dujal. Qala fala tabki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kar ta yi kuka. Fa in yakhruj wa ana hayyun akfikumuhu, idan ya fito ni ina raye to na isar muku, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kashe shi. Wa in amut fa inna rabbakum laysa bi'awar, idan kuma na mutu to ku sani cewa lallai mahaliccinku ba ido ɗaya ne yake da shi ba. Wa innahu yakhruju ma'ahu yahudu Asbahan, shi dujal zai fito zai bayyana lokacin a tare da shi waɗanda suke raka shi duk inda zai je da'awa akwai Yahudawa daga garin Asbahan, wanda su ne a gurin dujal zai fara bayyana, wanda kuma su ma suna da labarin, shi yasa yanzu suna ta shirye-shirye na tarban dujal. Fa yasiru hatta yanzila bi nahiyatil Madina, ya ce zai yi ta tafiya hatta ya zo ya sauka wani ɓangare, wani yanki can a garin Madina. Walaha yawma idin sab'atu abwab, a ranar garin Madina tana da ƙofofi guda bakwai. Ala kulli babin malakan, kowane ƙofa akwai mala'iku guda biyu a gurin. Kenan zai zo yi yunkurin zai shiga garin Madina sai su mere shi. A lokacin sai ya tsaya a wannan gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ya ambata cikin wani hadisai cewa fa yanzilu inda Sabiha, akwai wani dutse a garin Madina wanda yana wajen haramin Madina ne, yana wajen haramin Madina, yana ta kuda yammacin garin Madina, wanda wannan dutsen shine ake cewa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansa cewa dujal zai sauka a wannan Sabiha din, wanda kusan maganganun malamai ya fi yawa akan wannan. Shi wannan dutse yana nan kusa da Jami'atul Islamiyya, yana nan kusan da ce yana kaman ko arewa ne ko yamma da dai jami'an. To a dai zo ya sauka a wannan gurin, a lokacin zai yi kira, shine fa yakhruju ilaihi shiraru ahliha, wayanda suke a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina za ta girgiza sai ta fitar da wayanda suke Munafikai da suka ɓuya a cikin garin Madina, wayanda suka fi kowa sharri a cikin garin, sai ta fitar da su. Fayanṭaliqu hatta ya'tiya Lut, da ta fitar da su za su fita su tafi tare da shi. A lokacin zai tafi har zai zo wani waje da ake ce masa Lut, wanda wani guri ne yana nan a cikin, yana kusa da Baitul Maqdis, wanda yana cikin garin Filistin ne. A wajen kofan Lut ɗin, Babu Lut ɗin, dai riski Annabi Isa alaihi salam, ko Annabi Isa alaihi salam zai riski shi Dujal ɗin a lokacin, fa yaqtuluhu, sai ya kashe shi. Wanda Imam Al-Yaqutul Hamawi a cikin littafinsa na Mu'jamul Buldan yayi bayani akan wannan gurin, yace yana nan kusa da Baitul Maqdis. Yace zai riske shi a wajen Babu Lut, a wajen Annabi Isa alaihi salam zai kashe shi. Kenan ya nuna cewa ba wannan lokacin kawai daga bayyanan sanne zai je garin Madina ba. Idan har ya tabbata daga garin Madina cewa za su gamu a wannan wajen Babu Lut ɗin, to ya nuna cewa sai ya gama kewaye duniya, kusan Madinan shine zai zo kusan na ƙarshe daga inda zai je, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min baladin illa sayaqahu Dajjal gaira Makkata wal Madina, ko ina sai ya zagaya a duniya. Kuma ya ce ya ɗau khatwahu inda aqsa tarfihi, in ya ɗauki kafansa inda ganinsa ya tsaya a gurin kafansa zai sauka. To yana da sauri wajen zagaye duniya. Ya ce fa yanzilu Isa fa yaqtuluhu, Annabi Isa alayhi salam a lokacin zai sauka, Allah subhanahu wataala zai umarci mala'iku da su sauko da shi daga sama, sai ya kashe Dujal. Thumma yamkuthu Isa fil ardi 40 sana, Annabi Isa alayhi salam zai zauna a bayan ƙasa tsawon shekara 40, au qariban minhu, ko abin da ko kusa da dai wannan shekarun, shekara 40 din, imaman adilan wa hakaman muqsidan, zai zama shugaba wanda yake adali, kuma zai ringa musu hukunci, hukunci wanda yake na adalci, wato zai ringa adalci a tsakanin mutane. Haka a lokacin za a samu zaman lafiya a bayan ƙasa. Wato shi yasa babu abin da yake kawo zaman lafiya a bayan ƙasa kamar tauhidi. Wala idan kaga fitina yayi yawa a bayan ƙasa, to abin da ya faru shine tauhidi ne aka ajiye. An ajiye tauhidi, to matukan kuma aka ajiye tauhidi, Allah subhanahu wataala zai bar mutane da wayonsu da dabarunsu, domin ya yi alkawari cewa zai ba su iko da dama akan abokan gabansu, amma ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Wannan shine sharaɗin da Allah subhanahu wataala ya sanya, su bauta masa, kar su yi masa shirka. Matukan za a ringa shirka ma Allah subhanahu wataala bayan ƙasa, to tabbas mutane su da zaman lafiya ba za su same shi ba. Shi yasa babban fitina a bayan ƙasa babu kaman shirka, wanda shi ya fi komai zama fitina. Wayannan da suke bauta ma wani Allah, ko wayanda suke kiran wasu da cewa su ringa bauta musu, komai ya faru da su maulana wani. Idan zai yi magana ba za ka taɓa jin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Allah ya ce ba. Maulana wane ya ce, maulana wane ya ce, maulana wane ya ce, wali kaza ya ce, sharifi kaza, karimi, shikenan ba su da wani qala Allahu qala Rasul. Da wannan shirka ne ma Allah subhanahu wataala, domin Allah bai umarce ka daga bauta ma wani ba ko ka yi da'a ma wani cikin dukkan abin da yake zuwa da shi ba, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya umarce mu da masa da'a. Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. To amma su wayannan sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi domin su yi biyayya ma wayancan. To shi yasa barna yayi yawa a bayan ƙasa. Malai yake cewa qala wa haddathani abi an Ali an Abi Dawud an Yahya fi qawlihi wa innahu la'ilmun lis-sa'a. Qala haddathani Sa'id an Qatada qala ya'ni nuzul Isa fala tamtarunna biha bis-sa'a wala tashukkanna fiha. Qala yake cewa haddathani abi, wato mahaifinsa shi Abu ibn Abi Zamanin, an Ali an Abi Dawud an Yahya fi qawlihi wa innahu la'ilmun lis-sa'a.
Da yake Allah subhanahu wataala yake cewa shi zuwan Annabi Isa alaihi salam, saukansa da dai yana daga cikin alamomi na tashin kiyama. Qala haddathani Sa'idun an Yahya, shi Yahya an Qatada kai, afwan, shi Yahya ibni Abi Kathir yake cewa Sa'id ya bashi labari, shi Sa'id ibni Abi Aruba, an Qatada, daga Qatada ibni Di'ama as-Sadusi. Domin shi Sa'id idan ya rawaito daga Qatada, to Sa'id ne ibn Abi Aruba, wanda shi ma daga cikin waɗanda aka jefe su da itizal, rumiya bil itizal, da shi da malamin sa Qatada ne duka rumu bil itizal. Domin Qatada an rawaito daga gare shi yake cewa kullu shay'in bi qadarin illa al ma'asi, cewa komai da ke faruwa yana faruwa ne da bisa kaddarawa na Ubangiji in ban da zunubai. So sai ya cire zunubai a ciki, wanda kuma yana daga cikin abin da Mu'tazila suka tafi a kai, wanda haka da shi Sa'id ibn Abi Aruba. Ai shi Qatada yake cewa ya'ani nuzula Isa, wato ya fassara wannan ayan cewa zuwan Annabi Isa alaihi salam wani alama ne daga cikin alamomi na tashin kiyama. Domin idan ka bi ayoyin da suke kafin wannan ayan da Allah yake cewa in huwa illa abdun an amna alayhi, ko walamma duriba ibnu, ayan da yake kafin wannan, walamma duriba ibnu Maryama mathalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan libani Isra'il ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. Sai Allah yake cewa wa innahu la'ilmun lis-sa'a. Kenan lamirin ya koma kan shi Annabi Isa ne, domin a kansa Allah yake magana. Qala fala tamtarunna biha, ay bis-sa'a, wato wala tashukkanna fiha, kar ku yi kokonto game da ita wannan tashin kiyama ne. قال حدثني قتادة في قوله وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موتي. Yake cewa Qatada ya bani labari cikin faɗin Allah da yake cewa babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai ya Annabi Isa, sai ya imani da Annabi Isa alaihi salam gabanin mutuwansa. Qala, yake cewa qabla mauti Isa idza nazala, kafin mutuwan Annabi Isa alaihi salam idan ya sauka. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin kiyama zai kasance shaida ne a kansu, bi annahu qad ballagha risalati rabbih, cewa ya isar da saƙon ubangijinsa. Wa qarra bil ubudiyyati ala nafsihi, kuma ya tabbatar da ubudiyya, cewa shi bawan Allah ne, ba shi ba Allah ba ne, ko shi kamar yadda suke dangantawa su ce shi ɗan Allah ne, da Allah yake cewa waqalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Annabi Isa alaihi salam ranar tashin kiyama zai ambata cewa ya isar da sako na Allah subhanahu wataala, kuma shi bawan Allah ne, ba kamar yadda suke faɗa suke cewa shi Allah ba ne, ko su ce shi ɗan Allah ne. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Shi yasa mu duba duk wani wanda yake kan wata da'awa ta gaskiya, to kullum abin da zai ringa ɗora mabiyansa a kai shine su bi gaskiya, ba wai su bi shi ba. Su bi Allah, su bi hanyar Allah subhanahu wataala, su bi hanyar, su bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wasiya da annabawa suke yi, haka wasiya da magabata wanda suke na ƙwarai, duk irin wannan wasiyan suke yi. Annabi Ibrahim alaihi salam, mu duba irin yabo da Allah ya masa, amma yake cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yana roƙon Allah subhanahu wataala ya nisantar da shi da 'ya'yansa daga bautan gumaka, daga shirka ma Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo rasuwa, yake cewa sahabbansa la tadruni kama adaratin nasara Isa ibn Maryam fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu.
Yake cewa qatalallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Yake cewa la tattakhidhu qabri 'idan ko la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi. To amma yau an waye gari, musamman wayanda suke yan bid'a, ware gurin ma da za a sanya su a kabarin suke kafin su mutu. In ya mutu ga inda za a je a binne shi, kullum ana zuwa ana dawafi, ana jefa kuɗi a gurin saboda neman kusanci zuwa gare shi. An jima kaɗan wani ya zo ya wawushe kuɗin gabaki ɗaya. An mai da su. Akwai su ƙasashe da yawa za a ga duk an tara, an keɓance wani guri kawai inda za a yi ta, duk wanda ya zo sai ya jefa nashi kuɗin ya tafi, wanda ya zo ya jefa ya tafi.
A Sokoto ma hajji suke zuwa a kabarin Shehu.
Kuma nan ma an je ana jefawa ko ana ajiye qurbat.
Wallahi suna je.
Duka waɗannan abubuwan shirka ne ma Allah. Wallahi duk wannan fitinan da suka dame mu, yan waye bandit da su waye, da duk wannan abin shi ya janyo shi. Da ce akwai tauhidi a bayan ƙasa, wallahi tallahi wayannan abubuwan duk da ba mu gansu ba. Shi yasa ka duba ka ga duk ƙasar da ta tabbatar da tauhidi duk bata san da wayannan abubuwan ba, bata san da wasu wayannan fitintunu ba, saboda sun riƙe hanyar Allah. Amma duk wanda ya sake hanyar Allah sai Allah ya bashi da wayon shi, Allah ya fita daga al'amuranka. To saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya tabbatar ma kansa cewa shi bawa ne. To su ma haka ya kamata su yi wa mabiyansu idan sun zo mutuwa, su ce musu la tattakhidhu qabrana wathanan, amma ba su faɗa. Su musu wasiya cewa kar wani ya kuskure ya riki kabarinsu ya zama abin bauta, saboda su sun san abin da za a musu bayan sun mutu, amma kuma ba su hanawa, saboda sun yarda da wannan bautan da ake musu. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu tashi babi na 25 da malaki cewa babun fil imani bil qadar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Anan ayan farko da muka fara da ita.
Eh.
Allah ya ce wa in min ahli kitabi la yu'minu bihi, wani irin imani ne a nan ayan take nuna?
Eh, imani ne da su imani da Annabi Isa alaihi salam, za su shiga musulunci a lokacin, saboda duk wanda bai shiga musulunci ba to zai kashe shi.
Ana nufin wanda zai zo tarar a bayan ƙasa.
Na'am?
Su Ahlul kitabi wanda suka rage a bayan ƙasa suka rage su.
Eh, wanda suka rage. Eh, wanda suka rage a bayan ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wataala nan ya kira su da ahlul kitab, saboda cewa a cikin su ana iya samun wayanda suke akwai sauran burbuɗin sanin gaskiya a tare da su.
Imanin
Yanzu ko a cikin su din akwai wanda ka zauna da su za su faɗa maka abin da yake na gaskiya a cikin addinin. Kawai iyaka suna ɓoyewa ne wasu saboda kawai son duniya. Amma da za su fito su yi bayanin abubuwan da ke cikin littafinsu na gaskiya, da mutane da yawa za su karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. To amma lokacin zuwa Annabi Isa alaihi salam za su yi imani da shi, kuma za su tabbatar da shi saboda siffofi, sun san siffofinsa da ke cikin littafinsu suna da shi. To da a lokacin wasu da yawa za su gane cewa abin da aka ɗora su a kai na cewa an kashe shi ko mai, za su gane cewa duka ƙarya ne. Domin su kansu ahlul kitab da yawa daga cikinsu yanzu sun san cewa ana lulluɓe musu abubuwan ne, ba a fito musu da abubuwan fili. Kamar yadda 'yan bid'a su ma haka suke wa wasu mabiyansu 'yan bid'a, ba su fito musu da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam fili, ya su ringa lulluɓe shi saboda kar a gane abin da suke kai na kuskure.
Na malam yana nuna lokacin da zai dawo ɗin dukkansu za su musulunta kenan wannan waje.
Yadda ayan take nunawa cewa wa'innan a lokacin duka wanda za su gamu da Annabi Isa alaihi salam a lokacin duka za su yi imani da shi, zai amfane su, domin lokacin ba kulle kofan tuba ba.
Kuma zai amfane su.
Amma kuma ba haka yake nufin cewa har kiyama ta tashi kuma lokacin da kiyama za ta tashi babu wayanda ba musulmai ba, domin kiyama za ta tashi akan mutanen da ba su san tauhidi ba ne.
Abin da ya ɗan ruɗa ni wancan.
Eh, akwai lokacin da za a zo mutane masu tauhidi za a rasa.
Domin ko da bayan, domin zai mutu, bayan mutuwansa akwai wanda kuma za su ci gaba da shirka ma Allah. Kuma a nan idan muka duba cewa Allah yana magana ne akan ahlul kitab, wanda idan muna magana akan ahlul kitab, wayannan Yahudu da Nasara ne, wanda shine kusan abin da yake tare da cewa yau idan aka ce ahlul kitab, dukkan su wayanda dai suke da'awan cewa suna bin Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Musa alaihi salam, su ne ahlul kitab a yau. Amma an kana magana akan Yahudi, in ka ce Yahud ko in ka ce Nasara, in ka ce Yahud kai tsaye zai tafi zuwa ga wayannan tsatso ɗin na Annabi Yaqub ne, ko in ka ce Banu Isra'il. Yawa, saboda dan kawai yau mutum ya bi addinin Annabi Musa, ba za a ce masa Banu Isra'il ba, domin Banu Isra'il su ne jikokin wanda suka fito daga wayannan gidajen. Nasara kuma asali dama kalmar nisba ce zuwa ga garin da aka haifi Annabi Isa ɗin alaihi salam. To sai ya zama da cewa ana itlaƙin sunan ga duk wanda suka bi addinin. Duk wanda ya zo ya bi da ya yi da'awan cewa shi ma yana bin addinin, sai ake musu itlaƙin wannan, ana ce musu Nasara. Da shi yasa malamai suke cewa ka ringa ce musu Nasara yafi akan ka ringa ce musu Almasihiyun, domin Almasih annabi Isa ne. To kuma ba su cancanta a ce musu su ɗin sun cancanta da Annabi Isa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aulan nasu bi Isa, bi Isa ibn Maryam. Saboda su ba binsa suka yi ba, ba su bi shi akan shari'an ba, da'awa ce kawai a bakinsu. To saboda ka ce musu Nasara yafi akan ka ce musu Almasihiyun, wanda yana daga cikin kurakurai da wasu da yawa suke yi, sai su ce musu Masih wa Masihiyun da sauransu. Wannan a ce musu Nasara, wato masu bin addinin da ga wa'annan mutanen garin dai da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, ake danganta shi zuwa ga wannan gari na Nasrana. Wannan garin yana nan a Filistin. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.